Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Jini Ɗaya, wallafa Aisha NB. Zubaida kuwa hannunta riƙe yake da waya, ta kara a kunne alamun kira take yi. Ta ce, "Kai dai bari, yanzu an yi aure hankalina ya kwanta. Yanzu zan fara abin da nake so. Kaga yanzu haka yana ɗakin waccan shegiyar yarinyar. Wallahi baki ji haushin da nake ji ba. Ko kazar da ya kawo min ma kasa ci na yi." Daga ɗaya ɓangaren aka sauke ajiyar zuciya aka ce, "Zubaida, yanzu fa ke matar wani ce. Me yasa kike min magana a ranar aurenki? Me yasa kika rasa wanda zaki kira sai ni?" Nan take Zubaida ta haɗe rai tamkar tana gaban wanda take wa magana. "Kaga, bana son rainin hankali, ina ruwanka? Aure na ne ko naka? Ni na ga zan iya, don haka baka da hurumin shiga rayuwata." Shiru mutumin yayi ya ce mata, "Shikenan, Allah ya shirye ki." Yana kaiwa nan ya katse wayarsa. Take ta ja dogon tsaki sannan ta ce, "Aikin banza kawai. Mutane in ban da shishigi babu abin da suka iya." Washe gari da safe aka aiko wa amaran Suraj abinci daga masarauta. Zubaida ta fito dining domin nata. Lokacin shi ma Suraj ya fito, nan kitar ta cewa Zara bata fito ba. Hakan ya sa hankalinsa ya ki kwanciya. Duban Zubaida ya ce, "Zubaida, please je ki kira Zara ta zo ta yi karin kumallo." Take Zubaida ta haɗiye rai ta ce, "Kamar ya? Ban gane ba, ita bata san hanyar dining ɗin ba ne sai na je na kira ta? To ba zan je ba." Suraj ya nuna kansa ya ce, "Zubaida, ni nake miki magana kike mayar min da martani? To umarni nake baki ba shawara ba, maza maza ki je ki kira ta." Ba tare da ranta ya so hakan ba ta je ɓangaren Zara, tana zuwa kai tsaye ta kutsa kai cikin falon. Take ta tsaya tana bin falon da kallo. Mamaki ne ya kama ta ganin abubuwa yanda falon ya haɗu. Domin ita kanta ta san falon nan ya tattaka nata kyau nesa ba kusa ba. Can ta hanki Zara ta yi rubda ciki akan kujera. Ya mutse fuska Zubaida ta ce, "To sai a fito a ci abinci ko? A daina noƙe-noƙe, ko kunya kike ji ne bayan kun gama dukkan abin da za ku yi?" Nan take Zara ta ɗago da kanta rai a ɓace ta miƙe tsaye ta dube ta tace, "Kin san Allah? Kin ci darajar mami da mahaifiyata akan nasihar da aka yi min. Da ba don haka ba, wallahi da sai an ji mu da ke a gidan nan. Maza fitar min daga falo, kuma ki ce ba zan ci abincin ba." Nan Zubaida ta juya ta tafi ta koma dining tare da faɗa wa Suraj gaskiya da ƙarya. Girgiza kai kawai yayi ya tashi daga kan abincin ya fice daga gidan. Bangaren su Aliyu kuwa, bayan sun tashi suka yi wanka tare da sallah, Aliyu ya yi farin ciki sosai domin ya samu Safira da budurcinta. Nan Mami da Miss Laila suka aiko musu da breakfast, yayin da Mami ta baiwa Safira magunguna na gargajiya da sauransu. Bayan sun gaisa ne suka bar gidan sannan suka je gidan Umar. Bangaren Umar, bayan sun tashi ya gasa jikin Amar da ruwan zafi sosai yayin da ya shiga sanya mata albarka domin yana cikin farin ciki mara misaltuwa kasancewar ta budurwa. Bayan sun gama wankan ne suka yi sallah, nan suka ji ana kwankwasa ƙofa. Tashi Umar yayi domin kuwa Amra ba ta da ƙarfin da za ta iya zuwa buɗe ƙofa. Dan babu abin da take yi ma sai faman kuka, domin a ganin ta Umar ya yaudare ta ne jiya ya mata ƙarya. Bayan sun kawo abincin suka gaisa da juna, Mami da kanta ta ƙara tsaftace Amra tare da bata magunguna na gargajiya wanda za su taimaka mata wajen rage raɗaɗi. Bayan sun gama ne suka bar gidan. Da rana misalin ƙarfe 1 aka ƙara kai musu abinci. Sai dai wannan karan ma Zara bata ci abincin ba, Zubaida ce kawai ta ci. Bayan Mami sun yi sallama da kowa ne ta kama hanyar tahowa Kano. Haka Zara ta zauna da yunwa har zuwa dare inda babu abin da ta saka a bakinta. Daidai lokacin Suraj ya dawo daga fada, hannunsa riƙe da ledoji guda biyu. Ya nufi ɗakin Zara ya ajiye mata ɗaya ba tare da ya yi mata magana ba. Kana daga bisani ya nufi ɗakin Zubaida. Zara ta galla wa ledar harara tamkar shi ne a gabanta. Ganin ba za ta iya ba ya sanya ta ɗauki ledar tare da buɗewa. Kula ta gani ta buɗe ta yi arba da tuwon shinkafa miyar taushe wanda ya ji nama zuƙu-zuƙu. Limshe idanuwanta ta yi lokacin da ƙamshin abincin ya bugi hancinta. Ba ta yi wata wata ba ta fara cin abinci, tana ci tana suɗe hannu. Ta ce yunwa ba ta da hankali, ba ta san yaro da babba ba. Tana kaiwa nan ta nufi kicin ta sha ruwa, daga bisani ta wanke hannunta ta koma ta kwanta. Ɓangaren Suraj kuwa, bayan ya kai wa Zubaida abincin ta ci, ya tafi kan gado tare da kashe wutar ɗakin ya kwanta da zummar bacci. Dubansa Zubaida ta yi, rai a ɓace ta kunna fitilar. Ɗago da kansa Suraj ya ce, "Lafiya kika kunna fitila kuma?" Kau da kai Zubaida ta ce, "Wai sai na tuna maka tukunna sannan zaka gane? Ya zaka yi shirin barci kuma?" Dafe kansa Suraj ya yi, shi sai a lokacin ne ma ya tuna. Washe garin ranar a matuƙar fusace Suraj ya dube ta ya ce, "Zubaida, dama ke ba budurwa ba ce, dama ke ragowar wani ce, maza maza ki gaya min gaskiya." Fashewa da kuka Zubaida ta yi tana mai faɗin, "Wallahi ba abin da kake tunani ba ne, ni san ba haka nake ba, ka fahimce ni." "Ban gane ba, me kike so ki gaya min Zubaida? Za ki ce min bishiya kike hawa ko mashin kike hawa ko kuma ɗaukar abu mai nauyi kike yi da sauransu? Duk fa babu wanda kike yi a ciki, to ta yaya hakan ta kasance?" So kai Zubaida ta yi ta ce, Na taɓa yin cuta ne a baya shi yasa. Girgiza kai Suraj ya ce, ƙarya kike Zubaida. Babu wata cuta da ke sa mace ta rasa budurcinta in ba fasikanci ta je ta yi ba. Amma shi kenan, ai ramin ƙarya ƙurarre ne, kuma na san Allah ba azzalumin bawansa ba ne. Yana kaiwa nan ya shiga ban ɗaki ya yi wanka, sannan ya fito ya nufi ɓangaren sa domin sanya kaya. Zubaida kuwa gabanta ne ya tsananta faɗuwa. Baki na rawa ta ce, ko dai ya san ina da juna biyu ne. Da sauri Zubaida ta bi bayan Suraj domin kada ya tona mata asiri. Daidai lokacin da ta ga Zara ta fito daga ɓangarenta, da sauri Zubaida ta ja birki. Kana ta wayance da faɗin, wai ina na saka wayata ne, ta faɗa tana dube-dube. Girgiza kai kawai Zara ta yi ta ce, inda ranka ka sha kallo, wai ga waya a hannun mutum amma bai san da ita a hannunsa ba. Sai a lokacin ne Zubaida ta tuna da cewa ashe da wayarta a hannunta. Bata fuska ta yi ta ce, to sai me, ina ruwanki da hakan, aikin banza kawai. Ta faɗa tana komawa ɓangarenta. Dutse. Zaune suke a falo suna cin abinci, kallonta ya yi da annuri akan fuskarsa ya ce, kin san menene my wife? Girgiza kai Safira ta yi alamun a'a, nan ya kalle ta ya ce, a gaskiya ina cikin farin ciki mara misaltuwa, kin cika min burina. I love you so much my wife. Allah ya ba mu kwanciyar hankali da nutsuwa a zaman mu. Murmushi Safira ta yi tare da amsawa da amin. Bayan sun gama cin abincin, Safira ta tattara abubuwan da suka ci abinci da su ta kai kicin tare da wankewa. Dawowa ta yi ta dube shi ta ce, bari na je na haɗa maka ruwan zafin da za ka yi wanka da shi. Tashi Aliyu ya yi tare da janyo ta jikinsa ya rungume ta yana faɗi, no Safira, ba na so ki wahalar min da kanki. Tun safe kike ta aiki a gidan nan, ni yanzu ina buƙatar ki a kusa da ni, ina so ki bani lokacin ki. Cire jikinta Safira ta yi daga nas ta ce, a'a Habibi, ni da nace maka na gaji, ka bar ni, yanzu haka ma wanka nake ƙoƙarin zuwa na yi, sai na yi bacci kaɗan. Kafin nan kuma kai ma ka dawo daga ofis ko? Yanzu dai ka taho na fara saka maka ruwan zafin da za ka yi wanka, idan ya so daga baya sai na je na yi nawa. Murmushi Aliyu yayi ya ce, wai wa ya gaya miki cewar ango yana fita ofis ne? To albishirinki, hutun wata guda aka bani a ofis, don haka kin ga babu inda za ni, muna tare ko? Mu je yanzu sai ki taya ni na yi wankan. Rufe fuskar ta Safira ta yi alamun kunya ta ce, ni ba zan iya ba, gaskiya kawai ka je. Ta faɗa da sauri tana shiga ɗakinta. Kallon soyayya kawai ya bi ta da shi tare girgiza kansa. Sosa lallausar sumar kansa ya yi cikin wani irin yanayi na farin ciki, kana daga bisani ya bi bayanta. Bangaren su Umar babu abin da yake faman yi sai kallon kyakkyawar fuskar matarsa Amra, yayin da yake ji tamkar ya fi kowa sa'ar samun mata a duniya. Ganin yadda yake ta binta da kallo ne yasa Amra ta kauda fuskar ta sannan ta ce, "Ya Umar, ka daina min irin wannan kallon," ta faɗa a shagwaɓe. Sakin murmushi Umar yayi ya ce, "Amra kenan, to idan ban kalle ki ba wata kike so na je na kalla, ko so kike na je na kalli wata a waje?" Nan take Amra ta ɗauki filan kujerar da ke kusa da ita ta wurga masa sannan ta ce, "Kar ka ƙara yi min maganar wata." Fashewa da dariya Umar yayi ya ce, "Dama kina kishi? Cabɗijan, lallai, ki ce ba ni ba ƙara aure." Haɗa rai Amra ta yi alamun ta yi fushi, nan Umar ya haɗiye dariyar da ke cinsa sannan ya tako zuwa har inda take, ya zauna kusa da ita, ɗago da haɓar ta yayi ya dube ta ya ce, "Ke ma kin san babu wata mace a raina idan ba ke ba, wasa fa nake miki kin ji?" Muntsinin sa Amra ta yi ta ce, "To ba zan haƙura ba har sai ka goya ni." Murmushi Umar ya yi tare da tsugunnawa ya ce, "Maza zo ki hau na goya ki kin ji?" Kunya ne ya kama Amra ta ce, "Ni fa wasa nake maka, tashi kawai ka je." Girgiza kai Umar ya yi alamun ba zai tashi ba har sai ta hau bayansa. Ganin ya ki tashi ya sanya Amra ta hau bayansa sannan ya goya ta tamkar wata 'yar shekara 5, inda ya shiga zagaye gidan da ita suna tafe yana binta da wasa da dariya. Suka Riya da Ramla kuwa makaranta suka koma inda suka ci gaba da karatunsu yayin da Usman ya tafi ƙasar waje domin ƙarasa masters ɗinsa. Bayan sati 2 shigowa Suraj ya yi hannunsa riƙe da leda yayin da ya kirawo Zubaida da Zara zuwa falo. Cikin mintuna ƙalilan suka hallara a falon, zama suka yi suna mai karantarsa, kallon su yayi ce, "Dama na kira ku ne domin na faɗa muku cewa na siya wa kowaccen ku sabuwar waya." Mai da kallon sa yayi kan Zubaida ya ce, "Zubaida, zaki bani wayar hannunki da layin da ke ciki. Wannan sabuwar wayar da na siya na saka wa kowaccen ku layi a ciki." Bata fuska Zubaida ta yi ta ce, "Kamar ya na bada wayana da layina, idan ƙawayena suka kira ni baya shiga fa? Ko kuwa babana ya kira ni ko aka yi min kiran gaggawa yaya zan yi?" Haɗe rai Suraj ya yi tamkar bai taɓa dariya ba ya ce, "Wannan ba damuwa ta bace, nike da iko da kanki, don haka nike da damar yanke dukkan abin da na ga dama. Maza ki ajiye wayarki da SIM card ɗinki." Ya mutse fuska Zubaida ta yi kamar za ta yi kuka ta ce, "To ita Zara ba za ka ƙwace nata ba sai ni kaɗai?" Murmushi yayi ya ce, "Zara ba ta da waya, shi yasa kika ga ban tambaye ta ba." Babu yacce Zubaida ta iya, haka ta ɗauki wayarta da SIM card ɗinta a ciki ta bawa Suraj. Nan ya miƙa mata sabuwar waya, wacce ta kasance Samsung Galaxy Sannan ya ɗauki iPhone 15 ya miƙa wa Zara. Nan take ran Zubaida ya ɓaci, Zumbar ta miƙe tsaye ta ce, "Wannan ai rashin adalci ne. Ya za a yi ka siya min Samsung, ita kuma ka siya mata iPhone? Wallahi ni ma iPhone ɗin nake so." Ta faɗa tare da riƙe ƙugu tamkar wacce za ta yi dambe. Ajiyar zuciya Zara ta sauke, kana ta miƙe tsaye ta mai da kallonta zuwa su su biyan. Sannan ta dubi Suraj ta ce, "Ni waya bata dame ni ba, saboda tunda nake ban taɓa riƙe waya ba, don haka ka bata guda biyun kawai, ita ya dama sai ta riƙe duka. Ni yanzu ko ka bani wayar ma ban san me zan yi da ita ba." Ta faɗa tare da ƙoƙarin komawa ɓangaren ta. Nan ta ji muryar Suraj daga sama yana faɗin, "Kada ki kuskura ki ƙara taku ko da ɗaya ne." Cak Zara ta tsaya yayin da ta juyo, kana ta mai da kallon ta kansa. Haɗe fuska Suraj ya ce, "Akan me zan siyo muku abu kowacen ku ta ce ba ta buƙata? Kenan ni ne wanda ban san me zan yi da kuɗi ba kenan? Ba laifin ku ba ne, laifina ne." Murmushi Zara ta yi ta ce, "Mai gida kenan, ai dama can baka san abin da za ka yi da kuɗi ba. Da a ce ka san muhimmancin kuɗi, ai da a yanzu ba za ka ɗauko mana batun waya ba. A masarauta, ma'aikata nawa ne suka rasa na bawa 'ya'yansu abin da za su sa a bakin salati? A matsayinka na yarima guda a gari, kamata yayi a ce kana taimakon mutane tare da ba su sadaka, amma ni tunda na san ka ma ban taɓa ganin ka ba da zakka ba. Shin kana yi kuwa?" Bata ƙarasa ba ta ji ya gaure ta da zazzafan mari har guda biyu, wanda ya sa Zara yin mutuwar tsaye. Nan take idanunsa suka kaɗa suka yi jajir, ya ce, "Zara, ban yi niyyar marin ki ba, don dole kin sa na mare ki, aikin banza kawai." Ya faɗa tare da wurga musu wayar, sannan ya ce, "Idan kun ga dama ku ɗauka, idan ba ku ga dama ba gaba ta kai ni wallahi." Ya faɗa tare da shiga ɓangaren sa. Ɓangaren Zubaida kuwa, sosai marin da Suraj ya yi wa Zara ya yi mata daɗi, nan ta fara zargin cewa kamar Suraj baya son Zara. Ɗaukar wayar da ta yi tare da barin Zara wacce ke riƙe da kuncinta a tsaye, kana ta nufi ɗakin taron ta fes. Kunci da baƙin ciki ne suka bi suka cinkushe guri ɗaya a zuciyar Zara. Share hawayenta ta yi, kana ta girgiza kai ta koma ɓangaren ta ba tare ta ɗauki wayar da Suraj ya siya mata ba. Da daddare misalin ƙarfe 8 Suraj da Zubaida suka ci abinci a dining ba tare da Zara ta fito ba. Shi kam Suraj ko a jikinsa. Bayan sun gama cin abinci, kamar an ce ya juya, nan ya juya ya ga wayar da ya siyo a ajiye, Zara bata ɗauka ba. Kallon Zubaida ya ce, "Ke ma baki ɗauki wayar ba ko?" Girgiza masa kai Zubaida ta ce, "Na ɗauka mana. Me zai hana ni ɗauka tunda na san ban da wani zaɓi?" Girgiza kai yayi, kana ya nufi inda wayar take ya ɗauka, sannan ya nufi ɓangaren Zara. Shiga yayi cikin ɓangaren ta ya ga bata falo, hakan ya sa shi shiga ciki, nan ya ganta da ƙunƙune guri ɗaya cikin bargo akan gado. Mamaki ne ya kama shi. Duban ta ya ce, "Ke Zara, ki daina wannan wasan kwaikwayon, ki karɓi wayarki. Kin ga bana son a ce mun fara samun matsala da ke." Jin ta yi masa shiru ne hakan ya sa ya ajiye wayar a kusa da ita, ya ja tsaki tare da juyawa zai fita. Wata zuciya ta ce, "Kar ka fita fa, ya kamata ka dawo ka duba ta." Dawowar kuwa ya yi tare da taɓa ta, nan ta ɗago da kanta daga cikin bargon, take gaban Suraj ya yanke ya faɗi, da sauri ya ja da baya, hankalinsa ne ya yi mugun tashi ganin yadda fuskar Zara ta kumbura ta yi jajir alamun ta yi kuka sosai. Da sauri ya isa inda take, sannan ya fara share mata hawayenta ya ce, "Na shiga uku, don Allah ki yi haƙuri, ni kaina ba da son raina na mare ki ba, I'm so sorry, please, ba zan sake marin ki ba, kin ji?" Saurin ture hannunsa Zara ta ce, "Kada ka ƙara taɓa ni, ka fita ka ƙyale ni, yau na gama tabbatar da maganar da ka faɗa cewar baka so na, wallahi ka bani mamaki, kuma Allah sai ya yi mana hisabi." Da sauri ya haɗe bakinsa da nata guri ɗaya, wanda ya sanya Zara yin shiru babu tsammani. Ƙoƙari take domin ta cire bakinta daga nasa, amma hakan ya ci tara, nan take ta fashe da wani marayan kuka. Ganin haka ya sa Suraj sakin leɓanta, riƙe leɓanta Zara ta yi ganin yadda yake mata zafi da raɗaɗi ya sa ta faɗin, "Allah ya isa na wallahi, mugu kawai, kuma wallahi sai na faɗa wa mami abin da ka yi min, tunda kai ka zama abin da malam ya hana ni faɗa." Suraj kuwa bai san sanda ya fashe da dariya ba ganin yadda ta jigata, girgiza kai kawai yayi ya ce, "Kin san Allah, idan baki yi min shiru ba sai na zo na yi miki abin da ya fi haka." Jin haka ya sa Zara ta yi gum kamar mutuwa ta gifta. Murmushi yayi ya ce, "Good girl, ashe dai kina jin magana. Yanzu na gano lagonki. Duk sanda kika yi min abu ba daidai ba, ta wannan hanyar zan bi na dinga koya miki hankali." Haɗiyar Zara ta ce, "Ai wallahi baka isa ba, ko ka manta wace ce ni?" Murmushi Suraj ya yi tare da ƙoƙarin yowa kanta. Ganin hakan ya sa Zara ta buga tsalle, kana ta shiga ban ɗaki ta ƙulle. Dariya ya kwashe da ita ya ce, "Aka ce ba kya ji," ya faɗa yana barin ɗakin. Jin cewa ya fita ya sanya Zara fitowa daga ban ɗaki tana mai sauke ajiyar zuciya ta ce, "Haka kurum na zauna ka cire min leɓe ka cuce ni a banza, ni wallahi ƙyanƙyami ma nake ji, aikin banza kawai." Ta faɗa tare da komawa ban ɗaki ta ɗauki brush domin wanke bakinta. A ɓangaren Mami kuwa faɗi take, "Wai ni kam Junaidu, yaushe zaka kawo min suruka gidan nan ne? Kai ma ya kamata a ce ka yi aure fa." Murmushi Junaidu ya ce, "Mami kenan.
Ai ni ban shirya ba yanzu, sai nan gaba. Dan yanzu wacce nake so karatu take yi, sai ta kammala karatun tukunna zan kawo ta ki ganta. Ya faɗa tare da miƙewa ya ce, ni yanzu zan je na kwanta, zuwa safiya sai mu yi magana. To shikenan, mu kwana lafiya, cewar Mami. Junaidu ya amsa mata da amin, sannan ya fita daga cikin ɗakin. Shiru Mami ta ɗanyi na wasu lokuta domin a fuskar Junaidu san babu walwala, ta fuskanci cewar kamar yana cikin damuwa. Basarwa ta yi, kana ta fara shirye-shiryen bacci. Washe gari tun da gari ya waye Zubaida take ta faman amai babu ƙaƙƙautawa. Hankalin Suraj duk ya biya tashi. Yayi da ita su je asibiti a duba ta, amma sam Zubaida ta ki amincewa. Ganin haka yasa ya buƙaci Zara ta zo ta taimaka mata wajen gyara ɓangaren Zubaida. Girgiza kai Zara ta yi, jin wani rainin hankalin da aka zo mata da shi. Ta ce, lallai ma, wato ni ce zan je na gyara mata ɗakin ta ko gani yar aiki? Kallonsa ta yi ta ce, ai ba suna na Saratu ba, balle ka ce na je na gyara mata ɗaki. Ita ta san me ke damunta, babu ruwana da abin da ya shafe ku, kowa ya kama kansa. Roƙonta Suraj ya shiga yi yayin da Zara ta ce wallahi ba za ta yi ba, babu yanda ya iya haka ya haƙura ya koma ɓangaren Zubaida. Kallonta ya yi nan ya ji ta bashi tausayi, ko babu komai ita ɗin ‘yar ƙanin mai martaba ce. Duban ta ya ce, sannu kin ji, bari na je na yi waya a kawo min kayan aiki daga gida, in ya so ni da kaina na duba ki. Girgiza kai Zubaida ta ce, a'a, kada ka damu, zai tsaya fa, na sha wani maganin tsaida da amai, insha Allah zai tafi. Ina tunanin abincin da na ci jiya ne ya ɓata min ciki, amma komai zai yi sauƙi. Shiru kawai Suraj ya yi domin baya tunanin wannan amai da Zubaida ke yi na abinci ne. Fita ya yi kawai ya bar mata ɗakin. Bayan fitar Suraj ne Zara ta shigo cikin ɗakin, kana ta bi ta da kallo. Girgiza kai Zara ta ce, duniya rumfar kara, gaskiya duniya ta zo ƙarshe. Wai a ce matar aure da cikin wani a jikin da ba namijinta ba, tur da wannan ƙazamar rayuwar. Ke yanzu ya zaki yi idan ya gano kina ɗauke da cikin wani a jikinki? Kallonta Zubaida ta yi cikin raunatacciyar murya ta ce, "Don Allah Zara, kada ki faɗa wa kowa please, na san ma babu wanda za ki faɗawa." Taɓe baki Zara ta ce, "To idan na faɗa ribar me hakan zai haifar min? Ni yanzu zuwa na yi na ɗan taimaka miki wajen kintsa jikinki, ba wai zuwa na yi na yi miki gyara ba. Dan ba ni na aike ki ba, ke kika aiki kanki da kanki inda aka manna miki ciki, gashi an barki da wahala. Shi wanda ya miki ɗin ma yana can hankalinsa a kwance. Tukunna ma, wai wane ne ya miki wannan cikin in faɗa min na ji." Fashewa da kuka Zubaida ta yi ta ce, "Wallahi ba da son raina na yi zina ba, tirsasa min aka yi, raping ɗina ya yi, gashi ya cuce ni ya gama da ni," ta faɗa tana mai fashewa da kuka. Nan jikin Zara ya sanyi, ta dube ta ta ce, wane ne, ni kuma zan taimaka miki wajen ganin an hukunta shi. Share hawayenta Zubaida ta yi ta ce, shi ɗin ya kasance, maganar ta ne ya tsaya sakamakon ringing ɗin da wayar ta ke yi. Ɗaukar wayar ta yi ta ga lambar Mami a kai. Ɗagawa ta yi tare da karawa a kunnenta ta ce, "Hello Mami, ina kwana?" Daga ɗaya ɓangaren Mami ta amsa ta ce, "Yan Suraj ya kira ni yana sanar da ni cewar baki da lafiya." "Eh wallahi Mami, amai nake yi tun safe." "To yanzu nan zan taho insha Allah, me kike so na dafa miki?" Girgiza kai Zubaida ta yi kamar tana gabanta ta ce, "A'a Mami, ba sai kin zo ba, na fara jin sauƙi kuma gashi yanzu Zara tana tare da ni." Nan Mami ta buƙaci Zubaida ta bawa Zara wayar, take ku ta bata wayar yayin da suka taɓa hira. Daga bisani ta ce wa Zara ta kula mata da Zubaida, sannan ta kashe wayar. Miƙewa Zara ta ce, "Bara na je na haɗa miki abinci, ina dawowa." Tana faɗin haka ta fice daga ɗakin. Zara tana barin ɗakin Zubaida da niyyar haɗa mata abinci, zuciyarta cike da ruɗani da tausayin abin da ta ji. Ta ce, "Ya Allah, idan har Zubaida ba ta da laifi, ka bayyana gaskiya." Ta furta a hankali yayin da take tafiya. A ɓangaren Suraj kuwa yana zaune a cikin falo yana ɗan karanta wani rubutu akan wayarsa. Tunanin barin da ya yi wa Zara ya shiga birkice masa ƙwaƙwalwa. Yana faɗin, aiko da ta yi laifi bai kamata na mare ta ba, me yasa na yi haka? Ya furta a hankali yana jin tsoron abin da zai iya biyo baya. Zubaida na kwance akan gado, hawaye na zubo mata. Kalmar da Zara ta faɗa na ci gaba da yawo a zuciyarta. Mutum da aurensa amma yana ɗauke da cikin shege. Ya Allah, idan aka gano gaskiya me zan ce? Me zai hana su kore ni ko kuma su bata ƙarasa ba ta fashe da kuka. Take ta yanke shawarar cewa muddin tana numfashi dole ne ta nemo wanda ya ci amanarta domin ta samu mafita ko ‘yanci. Take zuciyarta ta yanke mata hukunci. Dole na faɗa wa Zara komai, ita kaɗai nake jin za ta iya taimaka min. Da Zara ta gama ta jera abincin a faranti, sannan ta nufi ɓangaren Zubaida, amma sai ta tsaya a ƙofar ɗakin kafin ta shiga. Zubaida na jin shigowar ta ce, "Zara, dan Allah zo ki zauna, akwai wani abu mai muhimmanci da nake so na faɗa miki." Zara ta ƙarasa cikin ɗakin a hankali tana kallon Zubaida da idon tausayi. "Me ke faruwa?" Zubaida ta limshe idanu sannan ta ce, "Wanda ya yi min hakan ba wani ba ne illa." Nan ta dube ta ta ce, "Waiwa?" Sai a lokacin ne Zara ta lura Suraj ne ya shigo cikin ɗakin. Da sauri suka basar da maganar.
Kallon su Suraj yayi da idon zargi ya ce, "Wai me kuke faɗa ne?" Zara ta ce, "Babu komai." Washe garin ranar kai tsaye Zara ɗakin Suraj ta nufa domin ta gyara, kasancewar Mami ta faɗa mata ta dinga yin hakan. Ɗakin Suraj tamkar ɗakin sarki ne, komai yalwa, tsafta da tsari. Fararen tiles ne masu sheƙi, sai kuma bango mai walƙiya. Gadon mai girma ne sosai, sai sanyi da ƙanshin royal vanilla. Zara ta shigo a hankali, hannunta riƙe da tsimman goge-goge, tana sanye da doguwar riga mara ado, fuskar ta a limshe. Cikin tunani da rashin kwanciyar hankali, bata saba zuwa ɗakinsa ba sai a yau, amma zuciyarta cike take da wani abu ta kasa fahimtar ko menene. Nan ta fara goge madubi cikin nutsuwa, sai idon ta ya sauka akan wayar Infinix mai launin blue, wayar Zubaida. Tana gefen madubi ne kamar an aje ta a gaggauce. Nan Zara ta kalli wayar ta ce, "Kamar wayar Zubaida da Suraj ya ƙwace." Basar da wayar ta yi ta ci gaba da abin da ke gabanta, amma zuciyarta ta kasa bari ta wuce wayar nan. Ba ta taɓa aminta da Zubaida ba, ba ta manta yadda komai ya rikice ba tun shigowarta. Kafin ta ɗauke kai, wayar ta haska. "New message from Junaid." Zara ta tsaya tana kallon sunan da ta gani, hakan ya sa mata alamar tambaya. Hannunta ne yayi sanyi, ta janyo wayar a hankali, zuciyarta na bugawa kamar an saka mata ƙaho. Nan ta ɗauki wayar ta danna, abin da ta gani rubuce shine: "Zubaida, na kai iyaka, wannan cikin da kike ɗauke da shi nawa ne, amma ba da yarda ta ba. Kin cuce ni, kin saka min magani, sannan kin ƙetare iyaka da jikina. Na yi shiru har yau, amma yanzu sai na faɗa miki gaskiya. Idan baki bar rayuwata ba, zan fallasa komai, zan tona asirinki a gaban duniya. Ki farka daga mafarkin da kike yi, ki ƙaurace min, ki manta da sunana, saboda yanzu ke matar aure ce, kuma yayana kika aura. Wannan shine farko kuma shine na ƙarshe. Kar ki kuskura ki ƙalubalanci fushina." Zara ta rantse idanuwanta da ƙarfi, zuciyarta ya shiga bugawa da sauri, idanta a limshe, numfashinta ya rikice. Wannan shine sirrin da take neman fahimta tun farko, sai kawai ta dafa bango tana sauke ajiyar zuciya mai nauyi, ta maida wayar inda take kamar ba a taɓa ba. Junaid, ta yaya hakan ta kasance? Dama cikin Junaid ne a jikin Zubaida? Ta yaya Suraji zai juri hakan? Cikin ƙaninsa a jikin matarsa? Wannan ba ƙaramin abu ba ne gaskiya, ya zama dole na riƙe wannan sirrin. Zara ta faɗa tare da goge message ɗin. Bata ankara ba ta ji ƙarar bugun ƙofa, Suraj ya shigo. Yana sanye da rigar gida da after dress, idonsa na kanta. "Zara, me kike yi a nan kin tsaya kamar wata tsintsiya?" "Na goge madubi ne kawai sai na ga wayar Zubaida, shine na mayar da ita gurinta." "Okay," ya faɗa tare ɗaukar wayar ba tare da wani zargi ba. Ya juyo yana murmushi. Zara ta ɗan ɗaure fuska tana ƙoƙarin daidaita numfashinta. Suraj ya fita, Zara kuma ta tura ƙofar, sannan ta dafe ƙirjinta. Zuciyarta na bugawa da wani irin sauri. Bayan Suraj ya fita da wayar, Zara ta tsaya na wani lokaci tana fuskantar madubi, tana kallon fuskarta ba ta da haske, duhu duka ya mamaye zuciyarta. Ta san wannan sirrin ba za ta iya haɗiye shi ba. Zuciyarta ce ta yanke shawarar abu ɗaya, za ta fuskanci Junaidu da kanta, a gaban idonsa za ta tambaye shi gaskiyar komai. Tana jin ƙafafunta sun kasa ɗaukar ta. Ta ɗaura gyalenta, ta gyara rigarta, sannan ta fita daga ɗakin Suraj. Babu kowa a waje, kai tsaye harabar waje ta nufa ta ga Suraj. Alfarma ta nema ta ce tana son zuwa gaida Mami. Da ƙyar Suraj ya amince, ya ce direba ya je ya kai ta. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.